To a fara saboda na ga lokacin ko? Eh? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yau ba karatun littafin Alfiƙul Maliki zami ba, to akwai abin da ya kamata a ɗan yi tsokaci a cikinsa, musamman irin abubuwan da yake faruwa ko ake ta jinsa mai taɓa zuciya irin wannan zamanin. Kamar yadda aka sani, ita wannan makaranta ta saba idan wani abu ya fito a nan yi wa al'umma bayani don a ja hankali kan abin da zai iya kai mutum zuwa ga matsala. Sai mu kiyaye kanmu, muna fatan Allah ya kiyaye mu, a musamman al'amarin da yake da alaƙa da wato imani da tauhidi. Ba shakka wanda ya jijji abubuwan da yake faruwa cikin social media 'yan kwanakin nan, akwai abubuwa na tashin hankali ƙwarai da gaske a ciki. To kuma muna fatan Allah ya kama mana ɗauki masu tada fitinar. Idan za su shiryu, Allah ka shirya da su. Idan kuma ba za su shiryu ba, to Allah ka mana maganin su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga tattauna da za mu yi a yau, 'yan uwa, a tattaunawa za mu yi kan nukudodi guda uku ko zuwa huɗu, amma dai watakila dai guda uku shine mafi girma. Akwai jan hankali wato ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman kan abin da yake faruwa ɗin nan. Wato yau mu al'ummar manzo Allah mun zama wasu irin mutane, ba irin mutanenmu na baya ba. Bayan ba wai baya can ba, baya dai ta 'yan shekarun da suka wuce. Domin abin takaicin shine duk irin ƙaunar da kake wa manzon Allah da yadda annabi yake a cikin zuciyarka kana musulmi, amma a ce yau baka da maudu'i sai annabi Muhammad. Kuma ina ma maudu'in da kake da shi na manzon Allah, kana faɗar falalarsa ne irin yadda magabatanmu suka yi, irin su Alƙali Iyad, irin su Imamu Tirmidhi a cikin Shama'il, irin su Shehu Yusuf Nabahani, irin su manya-manyan malamai da suka yi ta magana akan manzon Allah, fada'il kawai. A sai zama to kai ba fada'il kake nema ba, nema kake ka samo ta gaba wadda akwai ta a cikin hadisi, wadda kai a tunaninka da hankalinka ta saba da wato girmamawa ga manzon Allah, sai kawai ka zo ka aiwatar ka ce to wannan an yi rashin ladabi, nan an yi kaza, nan an yi kaza. To shi ne nake kira ga 'yan uwana musulmai, dan Allah mu dawo taitayin mu, mu kalli manzon Allah a matsayin manzon Allah. Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine dai wato gayatul gayati, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa. An gane ko? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wata gaya shine ƙarshen ta. To amma ashe a ce a yau ba mu da komai na bin diddigi sai annabi Muhammad. Wai shin bai ishe mu abin da ya ishi jagororinmu na baya ba? Yanzu misali, shi za kullum in ba ku manta ba, a baya nake ta faɗa. Don Allah, kafin ka ce na zo kariya ga annabi, yi karatun tarihin annabi da ya annabi yake, yi karatun ya ake kare manzon Allah. Ba wai kawai da molanka baka iya alwala ba, baka iya sallah ba, baka iya komai na addini ba, a mu ne masu kare annabi Muhammadu. Wa ya gaya maka haka ake yi? Ai sai an karanta. Alƙali Iyad ba tambaya aka yi masa, aka ce alƙali yi mana rubutu a haƙƙin annabi Muhammadu. Me ya ce? Ta ce tab laqad kallafta ni, wato an kallafa mun amran imran. Yace hankali na ya tashi. Yace irin wannan magana, Alƙali Iyad hankalin sai da tashi akan wannan maganar. Amma mu yau kawai ganin abin muke mai sauƙi. Waye Alƙali Iyad? Alhafizu ne fa, alfaqihu. An fahimta ko? Wato Alƙali Iyad Ya kai matsayin mujtahidi na mazhaba, ba mujtahidi mutlaki ba, ina fatan gane. Amma a matsayinsa ya ce an kallafa masa tashin hankali a wannan lokacin. Saboda me? Li'anna al-kalama fi zalika yastad'i taqrira usulin wa tahrira fusulin. Yana buƙatar sai an tabbatar da asalai, an kuma rairaye fasalai a haƙƙin Annabi Muhammadu. Ashe ba wai kawai kullum man habba wa dabba shi zai magana haƙƙin manzon Allah ba. Ba shakka yanayi yakan samu ɗan adam, hali yakan samu ɗan adam, har yi abin da ma ba a ce yi ba a haƙƙin manzon Allah. Babu shakka wannan akwai shi. Duk mai inkarin wannan shi ma ya san yawa kansa shirme. Ina fatan gane akwai wannan. To amma kai wanda zaka zamanto da'iya, wajibinka ne ka zamanto ka sifantu da sifofi kyawawa, wajibinka ne ya zamanto ka nemi ilimi, ilimin da sunansa ilimi, wanda zaka iya danganta zuwa ga wasu, ka ce eh, na karanta a gurin malam wani da shehi wani da shehi wani da sauransu. Amma ba kawai mutum irin abubuwan da muke ji ana muna gani a yau, mutum ya yanki kawai abin da ya ga dama ya faɗa, ya ce kawai shi kenan shi ya faɗa a haƙƙin manzon Allah, ko a'a shi bai abu kaza da aka faɗa a cikin hadisi kaza bai yarda da shi ba saboda an ci mutuncin manzon Allah a ciki. To wai da Allah jama'a, shine magana da nake cewa mu dawo da hankalinmu kusa. Da Allah tambaya, yanzu ba Alƙali Iyad ba, mu ɗauko wani nan wanda bai wuce shekara 100 da rasuwa ba, Shehu Yusuf Nabahani. Don Allah, a wannan zamanin namu, a yadda muka san Shehu Yusuf Nabahani ya cika duniya da ambatan Annabi. Ka duba littattafansa gashi nan, duk inda ka ji kawai Annabi Annabi ake faɗa a cikinsa. Yanzu akwai wanda a yau zai iya cewa shi ma ya kai Yusuf Nabahani, ko ya ce a ya fi Yusuf Nabahani san manzon Allah? To yanzu fa Shehu Yusuf Nabahani, duk wayannan hadisan da muke inkarin su a yanzu, duk fa Shehu Yusuf Nabahani ya dawwana su a cikin littafi. Shi a gurinsa ba cin mutunci ne ga Annabi. Amma mu kuma ba, mu kuma a yau kawai mu da an faɗi kaza mu mu yadda ba, an ci mutuncin Annabi. Wannan fa wayan na faɗa wanda tsakaninmu da shi bai wuce shekara 100 ba. An gane ko? Bai kai shekara 100 ba. To ina kuma ga in mun ɗauko Alƙaliyar shekara 1000 ba kaɗan. Ina in mun ɗauko Imam Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi. Shin shi ma rashin ladabi yake wa manzon Allah? Ko shi ma gaya wa manzon Allah magana yake baka? Imam Malikun da yake yawo a Madina babu takalmi, kowa ya sani. Yace ba zai iya taka ƙasar da wato Annabi ke ƙarƙashinta itaka da takalmi ba. Yace ba zai hau dabba ba, ba zai hau dabbar da za ta taka wato da kofatanta ta taka ƙasar da manzon Allah ke ƙasa ba. Imam Malik ne ba aka samu a zamaninsa wani mutum ya zo ya ce turɓayan Madina, sai ya faɗi mummunan magana akan turɓayas. Maliku ya ce a masa bulala, ya ce a masa bulala 30. Aka sake wa Maliku tambaya, ce ai ice yanzu ƙasar da Annabi ke cikinta ya zu'umu annaha gairu ɗayyiba. Wai ku ji zama abin ba, Maliku bai faɗi abin da ya faɗa ba. An gane ko? Saboda girmamawa ga ƙasar da take tattare da manzon Allah, sai ce ya zu'umu annaha gairu ɗayyiba, ma'ana sai akasa abin, bai kawo mantukin sa sai kama humi. Saboda me? Saboda girman Annabi Muhammadu. To amma yanzu abin duk da Imam Malik bai gani ko ya rawaito ko aka yi wani abu da shi makamancin haka, sai a ce a ai wannan abun an ba girmama manzon Allah ba, ba girmama kaza ba. Ko da yake ba zan yi mamaki ba masu irin wannan aƙida. Kada mu manta, ba fa Maliku ake magana, Maliku mai rasuwa 179 ba shi ba, ga Anas dan Malik, sahabin Annabi Muhammadu, wanda shi wannan sahabi haka fa duk sahabbai wato sun san wane ne Anas dan Malik. Ya yi wa manzon Allah hidima, kamar yadda Amirul Jeshi ya faɗa, ya kawo shi a cikin khadamihi ko wanda suke masa hidima a cikin Alfiyatu Sira. Yace fa Anas bin Malik al-Ansari ko wal Juhani uqbata a fil asfari. Yace Imam wato Anas dan Malik al-Ansari shine hadimin manzon Allah a cikin gida. Amma yau muna jin wasu wai da sunan su musulmai ne, abun mamaki ba su da abun zagi sai Anas dan Malik. Abun mamaki, Anas dan Malik ɗin nan yanzu da za a ce a ɗaya da hadisansa baki ɗaya, Daga cikin abubuwan da muke karantawa, to dan abin da za mu samu na fada'il zai zama to tafiya ne. Mafi yawancin hadisan fada'il shi ya rawaito su. Mafi yawancin hadisan fada'il na manzon Allah shi ya rawaito su. Amma yau ka duba irin abin da ake masa. Yanzu Anas dan Malik ka ce baya san manzon Allah ko yayi wa annabi kaza, kai kuma me kake wa manzon Allah? Allah ya kiyaye mu. To jama'a, wannan a gurguje saboda ga yanayin ruwa, ina jan hankali kan wannan. Sai kuma magana ta biyu shine hadisin Ummu Haram, wanda wannan hadisi a can baya mun yi magana a kansa, amma dai a yanzu ma ba wai tsawaita magana za mu yi a kai ba, illa kawai akwai abin da ya kamata mu ɗan yi magana a kansa. An gane? Shi wannan hadisi na Ummu Haram, Allah ya ƙara yadda gare ta, wato hadisi ne wanda mu namu ne ma hadisin ai. An bayyana ku? Da ake cewa Buhari, Muslim, a ta zagin Buhari, a zagin Muslim, ai ba su ne masu hadisin ba. An gane ko? Shi Bukhari ya rawaita ta wajen malaminsa Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, shi kuma ya rawaita daga wajen malaminsa Imam Malik dan Anas, shi kuma ya rawaita daga Ishaqu, shi kuma Ishaqu ya rawaita daga Anas dan Maliku, shi kuma daga manzon Allah. Muslim shi ma ya rawaita daga wajen malaminsa Yahaya bin Yahya Nisaburi, shi ma wannan malamin nasa Yahaya bin Yahaya ya rawaita daga wajen Maliku dan Anas, yace qara'atu ala Malikin, shi ma ya karanta daga wajen Imam Maliku, shi ma Maliku ya rawaita daga wajen Ishaqu dan Abdullahi, shi kuma Ishaqu daga Anas dan Maliku, shi kuma daga manzon Allah. Kaga hadisin wato kacokan ba wai na Bukhari da Muslim ba ne ba, su ma rawaita suka yi, su ma malamai ne da su, ba wai sakandamtuwa irin yadda muke yi a yau ba. Malamai ne da su da suka rawaici hadisin a gurinsu, an gane, wanda muka wadda yanzu, su ma suka rawaita wajen malamansu, shi ne irin su Maliku dan Anas da sauransu. Kuma za mu ga ba Maliku kaɗai ba, irin su Ibn Abi Shayba, irin su Ahmad dan Hanbal, irin su Ishaq bin Rahawayhi, irin duk waɗannan sun rawaito wannan hadisi a cikin littafin su, wannan tun kafin bayyana Bukhari. To aka ga yanzu idan an bana rigima akan wannan hadisin, to ai musulunci ne kamata a tunkara baki ɗaya, domin dai su din ne dai ake tarwaita komai da komai, komai da komai da gurin su. Kisa idan mutum bai tsaya yau kansa insafi ba, bai kansa qiyamul layl ba, to zai fada cikin tashin hankalin da bai zato ba. Kuma duk mutumin da baka zato, an fahimta ko? To sai ka same shi a cikin irin wannan gurin da kake tunanin wasu makiya manzon Allah ne. An fahimta ko? Yawwa, saboda haka lalle ne jama'a mu kalli wannan abin da kyau. Wannan hadisi ana ji ko? Wato abin mamaki, akwai wani malami asari ne ya yi rubutu na musamman akan hadisi Ummu Haram ishkaluhu, ya kawo ishkalin sai warware shi. Amma abin mamaki, wayannan ne yanzu abin da zan tattauna akai abu guda biyu kwata kwata bai ta'arruzi zuwa gare su ba, bai fita zuwa gare su ba. Me yasa? Saboda kawai a gurinsa wannan ba matsala ba ce. Ina fatan gane, irin yadda a gurin Maluku ba matsala ba ne, a wurin Ibn Abi Shayba ba matsala ba ne. An gane ko? Yawwa, ina cewa ba matsala ba ne, ba matsala ba ne, zan karanta ba abun ka ɗauka ni ma na yadda kwarkwata ba matsala bace. A kwarkwata matsala ce, za mu yi karatu akan ta yanzu. Ina fatan gane. Amma a gane asalin hadisin ga inda aka rawaito shi. Wasu a gurinsu hadisi ne tabbatacce daga manzon Allah. Ina fatan gane. Ai hadisi a yau aka ce an haɗu an yi rubdugu, ga Maliku, ga Bukhari, ga Muslim, an ya gane. An gane? To saboda haka wannan hadisi ne wanda yake tabbatacce, babu wani rikici a cikinsa, illa rikicin bai wuce wajen masu rikitar da kansu ba, su ɗauko abu kaza su ce wannan abun an yi kaza, ko kuma su juya fassara ko su lankwasa fassara. An gane? To muna roƙon Allah, Allah ka kiyaye mu. Wato shi wannan hadisi ga waɗanda ba su san shi ba, amma na ga ai kowa ya san hadisin ko? Eh, na'am. To ga hadisin zan karanta yanzu a babin at-targhib fil jihad. Wannan a cikin muwaddan kazan ba sai mun ɗauko Buhari su tunda mun faɗi ga iyayensu akwai, to sai muka ɗauko kawai nan muwaddan ya ishe mu. Kuma dai duk shine dai a cikin Sahih Bukhari, shine a cikin Sahih Muslim. Ina fatan gani. Maliku ya rawaito daga wajen wa? Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, Shi kuma daga Anas dan Malik kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu ya kasance idza zahaba ila Quba, in ya tafi zuwa Quba, yadkhulu ala Ummi Haram bint Milhan, ina zuwa gurin Ummu Haram ɗan Milhan, fatu dimahu, ta ciyar da shi abinci. An gane? To anan wajen da Allah mu kallo wani abu da kyau. Yana shiga idan ya je Quba wajen Ummu Haram, shi wancan malamin da yake baku labari sai ya tsaya ya yi ta bayanai akan Ummu Haram bint Milhan, ya suke da manzon Allah. Ina fatan gane. Ma'ana shine iskalin a gurin su. Aka ta fito da iskalin cewa to ai Ummu Haramin ɗin nan ai dama khala ce ta manzon Allah, domin yan uwa ce ta wato mahaifinsa, an gane ko, daga can Banin Najjar. Kila kuma aka ce a'a, ai ta Ummu Haramin ɗin nan, ana ji ko, ai wato uwa ce ma ta shayarwa gare shi, yan uwa ce ta wajen wato mahaifiyarsa ta shayarwa. An gane? Wasu suka ce to ma misali, ana ji ko, kun san ni a can jawaban da ne, tunda malaman sun rabu gida biyu a cikin wannan matsala. Wasu sun ce akwai karaba ta manzon Allah, an gane? Wasu suka ce akwai karaban nan ta shayarwa ce, wannan kusa ce a karaban nan ta nasaba ce. Ina ba gane. Ala ayi halin dai, ashe shigar manzon Allah gurin ta ba matsala kenan, haka ne ko? To wasu kuma suka ce, wanda shi ni na fi wato karkata zuwa gare shi, suka ce a'a, ai wannan Ummu Haramin din wato khususiyya ce ta manzon Allah ya shiga wajen kowace mace, domin shi manzon Allah ai baba ne gare su, ko ba ka ba? Yawwa, annabiyu aula min anfusihim, sai ce me? Wa azwajuhu ummahatum. Akwai qira'a wa huwa Abul lahum, qira'a ta shazza amma tabbatacciya ce, ana fasarawa ita. Wa huwa Abul lahum, sai kuma manzon Allah baban kowa ne. Allah zai shi Muhammad Nasir Kabara ko ya Rasulullahi khuz bi yadi wa tadarakani fa anta abi. Ina fatan gane. Saboda haka ashe shigar manzon Allah gurin ƴaƴansa ba laifi ba ne ba, wannan kususiya ce ta manzon Allah. Malamai da yawa sun faɗi wannan, an gane ko? Mun kuma kawo mun faɗi irin abubuwan da irin su Ibn Arabi da sauran malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan magana. To wai ni ina zuwa da Allah jama'a mu auna da kyau, dan Allah magana fa Annabi Muhammad muke. To mu dai Allah ya isa, wallahi wallahi Allah ya isa, ba mu yafe ba. Da wanda da can ai an san an zuba mana irin wannan dafin, Allah ya taimake mu muka fita. To kawai suke nan sai aka zo aka sake butsuro da irin wannan maganar. Me fa'ida su, me alherin su? Aka sake fito da su a sake yada cikin al'umma. Kuma yanzu shi wanda ake ta yada wannan abun, watakila jagoran na farkon daɗi ke ji. Ba ka suke yi ba, su ce mun fito da magana, bari mu ƙara wani abun daban, mun ba su aiki, bari mu ƙara musu aiki akan Annabi Muhammadu. Allah mun tuba. Allahumma rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. To aka ce wa kanat Ummu Haram ta Ubada ibn Samit. Ita wannan Ummu Haramin ɗin, wato Ubada dan Samit ya aure ta. Ma'ana a lokacin da shi yake ba da labari, shi Anas dan Malik yana ba da labarin cewa tana ƙarƙashin Ubada dan Samit, domin wannan abun sai daga baya Ubada dan Samit ya aure ta. Ana jigo akwai ƙarin bayani a cikin Sahih Muslim yana nan cewa summa tazawwajaha ba'du. Ina fatan gane, ina cikin Sahih Muslim. Shikenan fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman, manzo Allah sallallahu alaihi shiga gidanta wata rana, fa ada matu, ta ciyar da shi abinci, wa ja'alat tafli ra'sahu, ta haɗu tana wato bincika kan manzon Allah. Tafli ma'anarsa taftushu, ma me ma'anar taftushu? Tabhasu. Shikenan, ina fatan gane. Yawwa, domin galibi abin da fassarar wannan abin take ta zo da fassarori da yawa. Dama wannan shine mahalli na biyu da nake so magana a kansa a cikin wannan hadisi, sai kuma mahalli na uku, sai kuma mu tashi saboda lokaci. An gane? Waje ala tafli lasahu, tafli rasahu ɗin nan, ana ji ko? Babu shakka malamai sun saba a wajen fassara. Shi sa ai wasu ko ba gane ba, su babban abin da suke so, shi wanda ya zo da wannan magana ko ya bujiro da ita yanzu, ana ji da kyau, yake yada cikin al'umma, yana cewa kaza da kaza, yana faɗa irin wannan magana wadda nace ba zan maimaita ta ba, a Allah ya kiyaye mu gare ta. To su abin da suke zato, ai wannan lafazi da ya faɗa ya yi daidai da ɗan tamori, ko ba gane ba? Saboda haka dole abin da aka yi wa ɗan tamori sai an masa. To amma abin da ba su gane ba shine, Shi ɗan tamore ai ca ice akwai kaza a cikin hadisi, akwai kaza a cikin hadisi. Haka ne? Akwai kaza a cikin littattafai. Ya ce zai zo littafi har guda 500 ko? An samu? Ba samu ba, kuma ba za a samu ba. Ina fatan gane. Kaga ashe wannan ya nuna cewa ashe laisu sawa'a kenan. Ba a nan wai ba muna bakin din shi wannan mai kakaurar ba. An gane ko? Domin shi ma akwai nasa rashin mutuncin, za mu zo kansa kuma yanzu. Ina fatan gane. Amma muna magana cewa lamarin ba ɗaya ba ne. Lamarin ba ɗaya ba ne. Ya kamata a gano wannan abin da kyau. To, waje alatta tafli rasahu fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya rintsa, sun mastaiqaba, sai ya farka, wa huwa yadhaku, yana mai murmushi. To wannan fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an samu a wata ruwaya wadda har yau ni ban ga hadisin ba, amma masu faɗa suna cewa an samu cewa wato fa nama fi hajriha. Me ma'ana fi hajriha? A fassara wadda muka samu daga wajen magabatanmu shine ya kwanta a cikin ɗakinta. Amma wasu gidadawa da ba su gane karatu ba, wanda suka ce wai ya kwanta akan cinyarta. Ashe yanzu da Allah ce suratul hujurati, ana ji ko? Yanzu suratul hujurati sura cinyoyi kenan? Eh, yanzu suratul hujurati sura cinyoyi kenan? Eh, to saboda haka wannan yana daga cikin irin munanan abubuwan da muke magana a kansu. Muna fatan Allah ya mana maganin wannan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a wannan kusan za mu tsaya nan akan abin da ya shafi hadisi, amma za mu kalli wayannan lafuza guda biyu. Lafazin farko tafli ra'suhu, lafazi na biyu nama fi hajriha. Amma bari mu fara da lafazi na biyun na nama fi hajriha. An gane ko? Wato ne mamaki fiye da inda ba a zato game da mai cewa a nama fi hajriha ɗin nan ma'anarsa kenan. An gane ko? Abin da sa ku ne mamaki, sai su to wai wannan bawan Allah ma yana karatun Qur'ani kuwa? Na ga dai Qur'ani da Allah ya jero mana hurrimat alaikum, wannan da Allah ya faɗi cewar an haramta muku iyaye ko ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum har zuwa ƙarshe. Ba ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna ba? Ma'ana har da agololinku da suke kan cinye ku, banda gabotari ne kai. Eh, ai ba inda aka faɗi wannan. Kai bari ku ji jama'a, duk wani malamin da ya fassara, ba wanda ya fassara cewa cinye manzon Allah, babu, wallahi ƙarya ce. Duk abin da suka fassara ɗaki aka faɗa. Kuma abin mamaki, akwai hadisai da yawa za mu ga wata ruwaya a cikin Muslim ya ce nama inda ha, an gane ko? Ko nama ƙariban minni, ina fatan gane. A wata ruwaya ce nama ala wisadatin. Amma saboda tsiya sai an je an nemo wani abu an faɗa an ce wai gashi haka ya zo a cikin hadisi. To wa rawaito, a ina ka rawaito? Idan ba ku manta ba da muka yi ɗan tamori musulmi ne ko zindiki, ai na faɗa ce ƙarya ne, babu, babu. To kuma babu. Yawwa, daga cikin malaman da suka shari'a Muwaɗɗa Malik akwai al-Imam al-Yafrani a cikin littafin mai suna al-Iqtidab, a juz'in farko shafi na 285 ya kawo wani hadisi, ana ji ko? Wanda wannan hadisin ya yi daidai da wato wannan hajjur da ake magana yanzu. Yana faɗa cewa Nana Aisha, akan Nana Aisha ke magana, yana cewa kanat tali banata akhiha, ta kasance tana jibintar ƴaƴan ɗan uwanta. Wannan wanda ta yi masa waƙar nan wakun nakar da bari da zai wata hikimatin ko? Yawwa, wani minan nasa ta kila lan ya tasadda'a, an gane? Yawwa, to wannan ɗan uwan nata da take zuwa take masa ziyara, to akwai ƴaƴansa. Sai kanat tali banata akhiha yatama fi hajriha, tana jibintar ƴaƴan ɗan uwanta marayu ne fi hajriha, akan cinyarta. Allah da annabi malam, ko da kana kokonto cikin al'amari, ko ma ka yi tambaya, ba ka zo ka kwaɓa zance kawai shikenan a zo a yi targima da kai.
Ka ce kaza, ka ce kaza, a ina ka samu wannan karatu? Abinda shi wannan malamin yake ya fara yake faɗa, ya ce ma'anarsa fi hadanatiha wa tarbiyatiha wa tahta nadriha, tana cikin renanta, tana cikin tarbiyyarta, kuma tana ƙarƙashin wato sa irin ta akan al'amuransu. Akwai Imamu Damamini wanda ya sharhin Sahih Bukhari mai suna Masabihil Jami', da ya zo ina bayani akan Nana Zainabu, Allah ya kare da gare ta, sai ke cewa wa kanat Zainabu tunfiqu ala Abdullahi wa aitamin fi hajriha. Yanzu duk wannan ma'anarsu fi hajriha a cikin ɗakinta, amma sai na manzon Allah ne kaga za ka ɗauko fassara ka yi ta rashin mutunci. To a nan wajen ya kamata jama'a mu kalli wannan abin da kyau don a fahimci cewar mu ga matafiyan mu a cikin wannan lamarin. Kuma ma na zuwa, ai ba dan daƙiƙi ba ne mai wannan magana da aka ce fi hajariha, ai kamata ya ce ala hajariha ko inda fasarsa ce, ko ba gano haka ba? Eh, kamata ya ce ala hajariha ba fi hajariha ba. Amma da aka ce fi hajariha, kaga wannan ya nuna cewa ashe lallai wannan magana ba haka take ba. Tunda ita fi, tunda hadisin ya zo da fi, to ai ita fi harafi ne na zarafi, ko ba haka ba? Yawwa, harafi ne na zarafi. Ko kuma shi mazrufi, wato yanzu kamar mu ga mu a cikin masallaci ko a haɗa binal masjid min kulli janibin, haka ne? To kaga shi ma ashe idza nama fi hajariha, kaga anama bihil hujratu min kulli janibin, shine ma'ana hajaru daki. Ina fatan gani. Yawwa, in ku kaga hajar ta zo da wata ma'ana, ina fatan gani, to sai dai hanyar majazi ba hakika ba. Da bayan mun faɗa can baya ko wato Demani ba ya kawo ma'anoni na fi ba guda bakwai, yana cewa lizzarfi aslun lizzarfi aslu fi wata alilun yaqa wa ka'ila ala wa min wal ba wa ma. Wayannan su ne adadin abubuwan da ake a wato suke, wato su ne majazi, an fahimta ko? Na ma'anar fi kenan ko? To aka ce ina misalin na asalin, in ka ce jalastu fil masjidi yawmal jumu'ati, dama zarafi kala biyu ne ko? Zarafi kala biyu ne, akwai zamani, akwai makani. Jalastu fil masjidi, wannan wanne ne? Makani. Fi yawmal jumu'ati zamani. Ina fatan gane. Kaga an same su kenan ko? To sai wata alilin yaqa, wanne ne na illa misalin sa? Allah ya ce qalat fadhalikunna allazi lumtunnani fihi. Ina fatan gane. Lumtunnani fihi ai ma'ana wato li ajalihi, ko ba haka ba? Kamar hadisin nan da yake cewa a dakhalat imra'atun nara fi hirratin, ai bi sababi hirratin raba ta ko har zuwa ƙarshe. To kaga wata alilin yaqa kenan. Sai kuma wa ka'ila, fi tana zuwa da ma'anar ila. Ga fadan Allah faradu aydiyahum fi afwahihim, ai ila afwahihim. Sai kuma ala tana zuwa da ma'anar ala, amma duk wannan nake mana majazi ne. Ala yi ko walau sallimannakum fi juzu'in nakhl, kaga wannan ala ne. Sai kuma tana zuwa da ma'anar min, wa yawma nabasu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim, ko har zuwa ƙarshe. Wasu kaga wannan shi ma ma'anarsa min ne. Ko kuma idza sharibal kalbu fi ina'i ahadikum, ma'ana min ina'i ahadikum, an gane? Sai kuma ma'anarta ta albau, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al'an'ami azwajan yazra'ukum fihi, ay bihi, an gane ko? Kaga ta zo da ma'anar ba kenan. Sai kuma ma qalat qulu fi umamin qad khalat min qabl, kaga a nan wajen wato a nan wajen fi umamin ma'a umamin kenan. To wayannan su ne ma'anonin da Imam Dimani ya kawo guda bakwai, amma wasu sun ƙara sun ce ai akwai wasu guda biyu ma da malam bai kawo ba. Eh, tana zuwa da ma'ana an, yawwa, tana kuma zuwa da ma'anar ziyada kawai, ma'ana ƙari ce kawai, yawwa, za'ida ce. Allah ce wa qalar kabu fiha bismillahi majraha wa marsa, wato wa qalar kabuha ne kawai, sai aka ce fiha, an gane ko? Yawwa, tana zuwa da ma'ana an, Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma, ai ma'ana anil akhirati a'ma. To wayannan su ne ma'anoni na ita fi, amma dukkan su majazi ne kamar yadda muka sani. Menene hakika din? Zarafi. Ashe lokacin da zaka ce a me mai ce fi hijriha ko fi hajriha ko fi hujriha, duk ɗaya ne. Domin yakan zo wasu malaman sun raba cewa akwai wato in an ce an yi zamma manu ake nufi, in an yi hajaru wato guri ake nufi, amma dai mafi girman abin da malamai suka faɗa cewa wato dukan su ma'anarsu ɗaya ne. An gane ko? To wannan a maganar hajaru kenan. Dan mu gane babban kuskure ne mutum ya jingina irin wannan magana. Kuma wannan idan ba manta ba, shi ma ina jin wato a lokacin da shi wancan ɗan tamo da yake wannan magana, ai mun masa raddi a wancan lokacin akan magana fiya zai ce masa babu wannan hadisin baki ɗaya, babu wannan ruwaya baki ɗayanta. Yanzu dai gashi mun karanta sun Sahih Bukhari, an gane ko? Abin da ke cikin Muwatta Malik shine abin da ke cikin Sahih Bukhari, kuma shine a cikin Sahih Muslim. Ina fatan gane. To Allah ya samu dace. To sai abu na kusan ƙarshe a cikin wannan hadisi shine magana faliyu. An gane? Amma kafin mu zo magana faliyu ɗin nan, shi mai wannan magana, ana ji ko? Wanda ya butso da wannan magana da ya zo ya tashi hankalin al'umma yanzu. Ana ji da kyau? Irin wayannan zantukan ya kutsa su cikin al'umma. Kuma ina mamaki, wai dan Allah, yaushe dan adam kai da Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, to yaushe dan adam zaka sa wanda baya bin ka ya bi ka? Ka musulmi dan uwanka bai da saka tare da kai kawai saboda kun sa fahimta. To wannan akwai ƙalubale babba tare da shi. Kuma da babu shakka mai irin wannan aƙida, mai irin zafafawa akan irin wayannan hadisan, an gane ko? Me yasa ne idan sauran hadisan koya alwala da sallah da azumi da zakka da sauransu, me yasa ba za karanta su ba? Allah ya Imam Malik da an kawo na sai ce a hadha laysa tatahu awalun, ba yake rashin sa bashi. Shi duk malaman hadisi hatta rawaitan ma za mu ji wato suna cewa in hadisi zai ka iskali ka a rawaito shi. Iraki me yake faɗa cikin Alfiya? Yana cewa wasanibul mushkila khawfal fitani, ka nisanci hadisin da zai kawo iskali saboda tsoron fitina. Imam Suyuti yana cewa wasanibul mushkila fi sifati ay kas sifati wa rukhasan ma'al mushajarati, ka nisanci hadisan da za su zo masu iskali kas sifati, kamar hadisin sifofin Allah. Yace wa ruhasan, da irin hadisan da sun kawo sauƙi a cikin al'amura, ma al mushajarati, tare da tattaunawa kan abu kaza ya faru tsakanin sahabi wani, tsakanin wani ma an tashi kaza, wani ma an yi kaza, wani an yi kaza, dukkan wannan ruwayar. Wannan fa ka'ida ce ta malaman hadisi. Gashi yanzu daga Ibn Salah, Ibn Salah ya kawo, Iraki ya waƙe, Iraki ya waƙe, Suyudi ma ya ƙara waƙewa. Amma yau sai mutum ya dinga yi ƙoƙari shi malamin hadisi, amma ya bar ka'idar hadisin. Ga ka'idodin malaman hadisi a gurinsu. To saboda haka masu irin wannan zance, in kuna son Allah, kuma hadisin nan a cikin Bukhari ma an rawaito, sai na ya faɗa ko haddisun nasa, ku zantar da mutane da abin da hankalinsu zai iya ɗauka. Ko so kuke a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah? Yanzu misali, dan Allah jama'a, a wannan yanayin da muke ciki a yau, wanda muna da buƙatar karatu, muna da buƙatar mu samu karatu, mu samu ilimi a gurin masu ilimi. Ni kullum na faɗa, wallahi ba sauran ɗalibai ba, ba sauran abin nan ba, malamanmu na zaure wayanda muke cewa lalle mu jajirce, mu tashi mu tafi gurinsu mu yi karatu, saboda su ma fa har yanzu tafiya fa suke su karatun a wani gurin. Amma mu saboda kawai mun iya bari wa biba, mun iya kana wa wato ha shikenan shikenan kawai, ba sai mun je wajen malami ba. Ai ka san ka za dinga yi, sai ka je an karanta hujjarati ka ce cinyoyi. Saboda wannan shine matsalolin da muke fama da su. Mu jajirce jama'a, mu tashi mu nemi ilimi da gaske. Sannan kuma har ila yau, hadisan manzon Allah, mun sani a yadda magabatanmu suka koyar da su, To wannan hanyar ya kamata su 'yan zamani a yau su dawo kanta. Ta nan ne za a dinga sha'awar hadisan, ana buƙatar hadisan, ana neman hadisan. Amma a yadda su suke karantar da hadisai a yau, babu shakka za su yawaita 'yan tamorawa da yawa, za kuma su yawaita masussukawa da yawa. Ka zo da hadisin da ƙarara wani zai ga a gurinsa shi a fahimtarsa kamar ya saba da ƙa'ida, ya soki annabi. Dan me zai tsaya gobe saurare ka? Yanzu a wannan abubuwan da ya faru, kana ji ba, akwai mutumin da na gani a cikin social media, akwai da mutanen, har mutanen da kake ganin su ma da ɗan kima su a tare da su, sai ga ya to wanda ya rawaito hadisin da Buharin da Muslim din da wane duk a daddana su, daddanna musu a shari'a da tsinuwa. Waye janyo musu? Saboda haddisun nasa bima ko ka zantar da mutane da abin da hankali zai iya ɗauka. An fahimta? Ai mun sha buga misali a nan ko? Yanzu kawai sai ka zo wucewa, sai ka samu suna shan ƙwaya, sun bugu baki ɗayansu. Kana zuwa ka ce, kai, ku tsoron Allah, ku tsoron manzo Allah, ku daina yin wannan abu. Sai suka danno ashar suka yi ta ga abin da ka faɗa. Wannan ashar ɗin ba su suka yi ba, kai dan me ka zo ka same su kai wannan abin? Ai da abin da ya kamata sai ka bar su, sai ka je in ma ka gane su, in suka watsake sannan suka zo kai musu. Ai ko haddi ne, ba a yi wa mutum haddi a irin wannan lokacin sai bayan ya watsake. A to kai masa bulala ba, ina wannan bayan me yasa kai? Me zai kaye shi? Me zai rago da shi? Amma sai ya watsake sai jikinsa ya gaya masa. Ina fatan gane. To saboda irin wayannan abubuwan dole sai an tsaya an kalle su da kyau, ba kawai mutum ya zo ya zauna. Yanzu misali jama'a, da Allah, ba mun karanta hadisi ba, mun yi babi a nan ba a karatunmu na Muwadda, babun albaulu qa'iman? Eh, mun yi karanta ko? Shin da muka karanta akwai wani suka a ciki? Ai ba wani suka a cikinsa. Shi Imam Maliku ma, saboda wato yanayin, wato irin yadda aka san shi wajen ladabi ga manzon Allah da kuma kulawa da al'amuran manzon Allah, ai ya kauce wa hadisin ba da qa'iman. Abin da ya kawo hadisin Arabi ya kawo a gurin. Balaraban kawai ya zo masallaci, ya samu can ƙarshen masallaci kawai ya bawalin sa tsaye. Ko ba gane ba, shi ne mahallin shahid a ciki, amma bai kawo magana cewa manzon Allah ba da qa'iman ba. Amma ka duba, dan Allah ka duba yanda wannan mutum ya tashi yana magana, me ya ce? Ta ya ce yan izala an ce sun ce annabi yana kaza, to saboda haka su ba yan izala ne suka faɗa ba, Buhari. To ai ka ji Buhari zagi. Yanzu ma inda suka dandana Buharin zagi saboda wannan abun su ne? Ka zo cikin awam wanda kai ka san suna buƙatar, tunda yanzu zancen nan idan ma ka ce kai da kawas kai tura ba a social media, da mai markaɗe da mai tura kura da wane ne duk suna ji, da wanda bai taɓa zuwa makaranta ba. Kuma shi abin da zai auna hankalinsa zai auna. Dan me ba za ka yi tunani ka san irin zancen da za ka dinga faɗa ba? To wani ina ma da magana, wai su magabatan mu duk ba su san karatu ba ne sai yanzu. Kuma ni ina ba wa shi wannan mai wannan magana shawara, idan kai a ganin ka so kake a ce ba mara kunya a cikin yan izala sai kai, to ka zama ba mara kunya sai kai. Dan Allah ka ƙyale manzon Allah, ka ƙyale al'umma manzon Allah su ta lafiya. Amma kai kenan yanzu ka duba lokacin da shi wancan Dr. Idris ya rasu, ai kafin ya rasu da ya magana akan maulidi gwara kaza da shi, ba wanda ya yayata magana fa a garin nan ba shi fa ina yayatawa cewa eh lalle kam haka ne saboda kaza saboda kaza. Kuma shi a wannan lokacin da shi mai faɗan magana ta asali da masu da ƴan koran nasa ganewa ne ba su ba. Yanzu da kace maulidi saboda ba shi a Qur'ani, amma shi wancan abin akwai shi a Qur'ani, sai muka duba Qur'ani kuma sai muga akwai wannan abin amma ba mu ga Ibn Taymiyyah ba. Sai muka duba cikin wannan abin muka ga wannan abin akwai shi a cikin Qur'ani amma ba mu ga babanka ba. Ashe wannan abin ma ya fi babanka. Ya kamata mutane su dinga tunani, su dinga kawo abin da ya kamata. Shi sa fa Imam al-Kashmiri, an gane ko, cikin wato Faidul Bari da can littafin nasa da ya na sharhin Tirmidhi, abin da yake cewa bayan ya kawo hadisin albawul qa'iman, ya kawo shi yayi magana. Kasan akwai magana ruwaya guda biyu, ana ji ko? Wato wani abin ban mamaki, duk da cewa bari mu yi musu magana irin tasu, an fahimta ko? Albalu qa'iman ba hadisi ya zo na sayyidina na Aisha ba? Wancan hadisin Huzaifa ne, Bukhari ya rawaito shi, cewa manzala ya zo su bar ta kaulin ko fa bala qa'iman. To shikenan, Nana Aisha ita kuma ce duk wanda ya baku labarin cewa annabi bala qa'iman fala tusaddiquhu, ma bala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa qa'idan. To.
Yanzu misali, sun yarda da wannan hadisin na Aisha? Ba su yarda ba ko? Haka ne? To can kuma sai ga wani hadisi ya zo. Abdullahi bin Abbas aka tambaye shi, annabi ya ga Allah? Ya ce ya ga Allah. Aka ce na Aisha, annabi ya ga Allah? Ta ce ba. Ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya ga Allah, fala tusaddiqu, ku yadda da shi. Nan kuma sai suka yadda. To kaga wato irin wannan ami yana kallon ku. Ana ji ko? Abin da zan ce za mu juya, idan ka kalli ka'ida ta musulun hadisi da malaman hadisi, babu shakka wancan hadisi na Aisha na farko din bai inganta ba. Ina fatan gane. Ai wannan na juya ne na ba su amsa irin tasu. Ko ba gane ba, amma ba shakka hadisin bai inganta ba, babu shakka. An gane ko? Yawwa. Saboda haka shi sa Imam Zarkashi a cikin Al'ijaba fi masdar ta Aisha al-Sahaba ya kawo wannan magana, kuma ya tattauna, ya kawo hadisi sai ina Aisha bata, ita na Aisha a gida take. Wannan ku tafiya da aka yi na manzon Allah a hanyar tafiya ce da Huzaifa, babu na Aisha a cikin su. An gane ko? Saraka Huzaifa ya ga abin da na Aisha bata gani ba. Ina fatan gane. Kuma sannan har ila mu kallo wani abu jama'a, duk malaman da suka kawo wannan hadisi, in ka ga irin tawilin da suka dinga kawowa saboda girman wa ake faɗa. Sai Ibn Hajar ka zo Fathul Bari, za ka ce malamai sun ce annabi yayi ne saboda me? Saboda akwai wani ciwo a ƙasan cinyarsa, idan ya zauna to abin zai dami ciwon nan nasa. To wannan shine dalili na farko kenan. Wasu suka ce a'a a'a, abin da ya faru a lokacin akwai Laraba suna istishfa'i, ma'ana neman waraka, an fahimta ko? Da yin bauli ka'iman din. To wannan shine dalili. Wasu suka ce a'a, abin da ya sa a gurin da manzon Allah ya je, ai dama an ce bola ce, a tasu ba ta kauli. To tunda bola ce ko dama mu ma kanmu a Malikawa ko ai an faɗi cewa wato idan guri ya zamanto rahawin najisin ne, ba za ka zauna ba, ta ayyanar qiyam. Haka mai lawale ce ta ayyana wajibi ne ka zauna, ai ka tsaya sai kai bolin ka tsaye. Kaga ashe kowa yana kawo ga dalilin da yasa aka yi haka, ba wai da ka ba ne, ba wai haka kawai ba ne ba. Ina fatan gani. Saboda haka maimakon irin wayannan zantukan kawai sai ka zo kana ta an ce yan izala sun ce annabi kaza, to saboda haka ba mu muka faɗa ba, Buhari ne ya faɗa kaza kaza. Yanzu kuma da wannan isar taka aka maka lawo a dinga samun yan bashasha, ka dinga dan sakin fuska ka kana magana cikin nutsuwa yadda ami da khasi zai karɓe ka. Amma ka zo kana gatsa kai ka ce yanzu misali mu ƙyale wannan, ko da ke wannan shine babban abin da mu shine hadafin mu. Ka kalli irin rashin mutuncin da yake yi in ya ɗauko maganar Tijjaniya, kai ka ce bai da iyaye a ƙasar nan gaba ɗaya. Domin in dai har kana da iyaye, babu shakka sai an samu kakanka, babanka a cikin ɗariƙar nan suke. To ai ya kamata a ce kai musu magana mai taushi don su bar abin cikin nutsuwa su dawo hanyarka. Amma ka zo ba kullum ba ka da aiki sai cin mutunci gare su, kullum sai cin mutunci gare su. Duk da alhamdulillah daga Malam Abbas Sadoki nan ya isa yana ta wanke abubuwa. To amma idan ka kalli yanzu misali da ya fuskanci an zo wata gaba da ya fuskanci cewar an zo masa ƙarshe, kawai sai ya ɗauko wasu abubuwan wanda kai ma yaƙi kake da su. Sai ce ga wani mutum a Ghana ya ce shi ya fi annabi ma mabiya. Sai na rumar shi wanda zai irin wannan abin ba kafiri ba ne, mu a wurin musulmi ne. Mu ku a ka'idar ɗariƙa sai ka zama musulmi sannan ka zama mumini sannan ka zama musulmi. Sai irin wannan ba abin da dame su. Suna nan su dan anti su dan wane ne, me ya da su? Kullum muna magana, shi Shehu Ibrahim da kansa yayi magana, in mutum ba zai bi ka'ida ya bi addinin Allah ba ni ba shi. Har ya faɗa ce ku jama'a ku shaida tsakanin Allah ba ni ba shi har tashin alƙiyama. To waye zai zo kuma ya zo ya shegantaka kuma kawai saboda ya kai wani matsayi ko ya da girma ya zama to an karɓe shi? Shehu Tijjani kuma ya faɗa duk abin da ku zan ce na ce ku auna da ma'aunin shari'a, abin da ku bi, wanda bai ba ku bari. Wannan shine matafiyarsa. Mu wannan mu shine Tijjaniyyar mu. Babu da Tijjaniya sama da wannan. Eh, wanda duk yayi ba daidai ba, ya bayyana a gurin ba daidai ba, ba abin da na da shi. Yawwa, kuma muna nan ba mu ci gaba da abin da muke na ɗariƙar Tijjaniya. Shi yasa kaga wani lokacin da yawa za ka tsara cewa a ya kamata a kaza, ya kamata a kaza. Wannan ba shine aikin ba. Babban abin da ake buƙata a zauna a yi aiki yadda ya kamata. An fahimta ko? Kuma kullum mu abin da muke faɗa, ko da mun saba da kai a cikin shehunan mu, ka zage su, ka ci mutuncin su, to mu haɗe a wajen Annabi Muhammad ma. Ta nake haka muka yi wa Dr. Ahmad Bamba. Ahmad Bamba ya faɗi maganganu akan shehunan mu, amma ƙarshe da ya zo wankewa kafin rasuwa ya aka yi? Ya zo kawai ya ce na fita daga izala ne, bai faɗa ba.
Amma duk abin da ake na manzon Allah sai da damar da abinsa. A zo ziyarar manzon Allah, ya ta magana kan ziyarar manzon Allah, akan maulidin manzon Allah. Yace yanzu maulidi ba biɗa da ka gani sai maulidi, duk biɗa da ake yi. Kuma yanzu dan Allah ka duba maganar Ahmad Bamba. Yanzu dan Allah eben center da ake zuwa da shegantakun da ake ga sunan aya cikin waya na gani ko da rawar irin ya sunanta a'a waƙar nan ƙauyawa dai da abubuwan da ake na rashin mutunci, duk baka ce komai akai ba. Kai babban tashin hankalinka maulidin annabi. Haba alga wata malam, tambayi kanka, akwai wani abu tsakaninka da annabi wallahi. Ka tambayi kanka. Yayi magana ya ce haka mahaifan manzon Allah, ya ce an jarraba mutane a wannan zamanin namu. Yace ba da haka ba, ai rashin tarbiyya ne ka zo ka ce wai ina mahaifan manzon Allah, kai ina mahaifan ka suke? In ji da ta ba. Allah ya sada shi da annabi Muhammadu. Kuma muna fata mu a babban tashin hankalinmu shine a je wannan bangon. Amma wallahi idan ka saba da shehunanmu, ka saba da waye, wallahi ba mu da matsala da kai. Kusan wannan ma shi isa za a ga da yawa mun haƙura ma da radud akan abin da shafi harkar dariƙa. Yawa raddin mu kai shine mu karantar da abin da ya shafi fiqh da za a amfani da shi, sannan mu kawo abin da ya shafi manzon Allah. Amma kuma dariƙa muna cikin ta, amma sai mun tsaya mun yi wani abu akan dariƙa, a'a, dariƙa ka ƙyale ta tana nan. Yawa wanda ya so ya shiga, wanda ya so kai shiga, wannan zai ƙara ta bai da matsala a ciki. Amma abin da ya shafi annabi Muhammad, jama'a, mu yi wa kanmu qiyamul layl, mu yi wa kanmu qiyamul layl. Kada a manta wannan mutumin shine fa ya zo ya ce annabi yana kaza, ya faɗa abin wanda wannan magana kai daga ji ka san ƙungurmin jahilci ne isa za a yi wannan magana. Yanzu dan annabi ya ce da Abu Zar Gifari innaka mur'un fika jahiliya, shine zagi? Eh, ta da gidadanci ka ce wai annabi yana kaza, kuma har a dinga yaɗa kana faɗa wannan magana. Ina abin alheri a cikin wannan abin? To haka ita wannan lafazin da ya ɗauko ta kwarkwata, an gane ko? Babu shakka, kamar da na faɗa mana, babu wani hadisi kwata-kwata da aka taɓa rawaito ga wata kwarkwata jikin manzon Allah, hasha lillah, ba a yi ba wallahi. Kuma ina gaya wa ‘yan uwa, ba ma cika baki, amma mu ne muke karatun Ashfa, alhamdulillah, mune wa Allah godiya, ba alfahari ba. A cikin Ashfa akwai hadisai guda biyu. Akwai hadisin Sayyidina Husaini dan Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kare ta gare shi. Akwai hadisin Hindu bin Abi Halata. Wayannan hadisai guda biyu ba su bar komai ba na manzon Allah sai suka shi. Tun da kaje suna ba da labarin har gashin rero na manzon Allah daga kirjinsa zuwa cibiyarsa, to ba wani abu da aka bari ba a bayaninsa ba. Inda da akwai to da sun faɗa. Tun da har sun faɗa cewar masiwa zalika a guraren da suka zo suka ce akwai gashi a guri kaza, akwai gashi, suka ce masiwa zalika, banda nan babu ko ina. To babu wani abu da ba su yi istiqra'i na zatin manzon Allah ba. To inda da akwai da an faɗa, to babu. Kuma ya ishe mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum wato tsatsarka ne. Tun fa manzon Allah kafin aiko shi, kai tun lokacin a wato annabi yana cikin yan shekaru, an gane ko? A lokacin fa za a ga annabi sallama wato a lokacin wato za a fito ƴaƴan Abu Talib, ƴaƴan wato Abu Talib ko? Za a gan sun tashi gaba ɗayan su ba mai, ba kwalli, ba waye, amma manzo Allah fa zai wayi gari kahilan dahinan annabi Muhammad. To haka annabi yake. To amma shine za a zo a ɗauko wannan zance, amma a ce an bincika ko a ce an tsefe shi ko a ce an yi kaza, wannan duk ba wani abu ba ne ba. Wannan duk an rawaito an yi, amma wannan lafazin da wannan abin da aka faɗa babu shi a jikin manzon Allah kwata-kwata. Allah ka samu dace. To a nan wajen jama'a, babu shakka babu, kamar yadda na faɗa. To amma akwai wani zance kuma da ya kamata mu babu, eh babu. To shi yanzu a wannan magana tasa, shin akwai mafita? Yau kafin da shiga cikin wannan, ina mai jan hankali gare shi da ya tsoron Allah. Ba shi ne kaɗai ɗan izala a cikin garin nan namu ba, Akwai yan izala suna nan tili wanda shi da kansa ya yi itirafin sun fi shi ilimi, sun fi shi girma, sun fi shi daraja, amma bai ji kullum yana sa lasfika, suna sa lasfika suna zagin wasu ba. Yanzu ka ɗauko wato Alfurkan, Dr. Bashir, ni ban taɓa ganin na ce yau Dr. Bashir ya zauna yana ta zagin shehu wani ba, ko yana ta dannawa wani magana ba. In ka ɗauko irin hatta irin su bin Usman ɗin nan, ba za ka ji irin wannan zancen a wajen su. Kuma babu shakka shi ya itirafin, ya sani dole gaba suke da shi. To wannan abun ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Sanan ma nake kira da shi Malam Abdul Wahab, domin mutum ne dattijo a cikinsu. Ya kamata a kirawo shi wannan mai wannan katobara da kashe muku izala. Domin ai kaga a can baya ƙungiyar izala da sai ga Jalo Jalingo ya ɗauko katobara katuwa ta mahaifan manzon Allah, da ya zo ya dinga wayannan abubuwan, ya aka yi ƙarshe dole aka zauna da shi, aka kuma na shi magana. To ni na jan hankali guda uku da malamai suka yi, wanda duk ya bi littafai zai ga istiqra'i, zai ga wannan abu. In ka duba irin su cikin Fathul Bari Ibn Hajar, da irin su littafin Badruddin al-Aini, Umdatul Qari, da irin su a wato littafan da sharhin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, zaka gani da yawa sun faɗi cewa hadisan nan guda biyu, akwai hadisin da zuwa cikin sahih, misali kamar wannan hadisin kenan ko akwai wanda zuwa cikin sunan, an fahimta? Misali kana Rasulullah sallallahu fi mihnati ahlihi ko yakhdumu nafsahu wa yukli sawbahu, a shi cikin ashfa ko kuna karantawa. To idan ka ɗauko faliyu faliyu ɗin nan, ma'anarta dukkan abin da suke cewa, idan ka ce can ya fuli sha'arahu, ana cire kaza a cikin gashi, an fahimta? To nan ya fuli sauwa ko ba shi goma yake cirewa? Ina fatan gane. Shi sa idan mun tsaya mun kalli abin da kyau, faliyu ɗin nan ma'anoninsa kamar da na gaya mana, malaman da suka yi fassara guda uku ne. Amma duka malaman da suka fassara nan babu wanda ya ce an samu kaza a jikin annabi. An gane ko? Abin da suke cewa, suna cewa tufar tishu tana bincikawa. An gane? Wata ruwa tana cewa tusarrihu, ma'ana kawai tajewa ce, shine ma'ana tafri rasa ay rasa Musa sallama. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi tana wato fassarar da suka yi wa falyu shine aka ce wato ikhrajil qamli minhu. To amma ikhrajil qamli minhu, hal fihi qamlun? Ba a rawaito wannan ba. Har sai da ta kai ta kawo Imamu Zurqani a cikin Muwadda yake faɗa, yake cewa waqtu lifa hal kana fihi qamlun wala yuzihi aw lam yakun fihi aslan. Sabanin da aka kenan akwai, tuna wasu ce ko akwai daga cikin hususin manzon Allah ba zai cutar da manzon Allah ba, domin shi qablu wato yana zuƙa jinin dan adam ne ko? To ko akwai ba zai cutar da manzon Allah ba. To akwai ne ko ku babu gaba ɗaya? Wa inna ma tafli sawbahu litanzifi min nahwil gubari. Kaga fasara da muka yi malama ko cewa kadewa ce kawai ta kura, abin da ake kenan, kada kura ce kawai, amma a ce akwai kaza babu. An gane ko? To akwai babban malamin nan Imam San'ani, yana da At-Tanwir Sharh Jami' Sagir. A cikin sabon da yake cewa, ana jigo sai ce yumkinu an ya ta'allaka bihil qaml, za ta iya yiwuwa a ce ita kamlin tara ta yi da shi min mukhaladati gairihi, na daga cuɗanyar waninsa, aw yakunu fi badanihi wala yuzihi, ko ya zama to a cikin sa amma ba zai cutar da shi ba. Ana jigo? To bari ku ji abinda muka sani shine hatta matan manzon Allah ba a rawaito ko ɗaya a cikin su ne kwata ba, ba manzon Allah ba. Alƙali Ali Alƙari da yawa a shafa sharhi a juz'in farko shafi na 300 ga abin da ke cewa, da aka ce wato waya fili saubahu, sai ce ay yuzilu qablahu. Ya faɗi wannan maganar, sai ce me karahatan liwujudihi. Ma'ana ana faɗar abu ko da bai zo ba. Dama duk lokacin za a yi wannan abun, za a yi falyu, ana yi ne dan falyu, dan a kore shi ko kuma dan a hana shi zuwa. To ma'ana abin da ya faru kenan, karahatan liwujudihi wa tanzifan liwaskhihi. Me yasa? Sai ce lima fi shifa libn sab'in, saboda abin da ya zo cikin ashafa karama. Ka za ku ashafa karama? Yawwa, ta zama to dai mun darasa ce yanzu. Ashafa karama ta Malam Ibn Sab'in Abin da yake cewa annahu lam yaqa ala siyabihi zubabun qaddu, kuda ma bai taba hawa jikin manzon Allah ba, ba jikin manzon Allah ba, tufar manzon Allah kuda bai taba hawa ba. Wa lam yakun al-qamru yuzihi takriman lahu wa ta'ziman. To manzon Allah kenan. To anan wajen bisa wayannan maganganu da muka yi a gurguje, an gane ko, akwai malamai da yawa da suka yi maganganu akan ita wannan lafazan. Akwai wata malama ana kiranta a Shaikhatu Shuhudatu binta Ahmad Dinawari al-Baghdadi, ta rasu a shekara ta 574. Eh, shaikha ce, malama ce, ta yi littafi mai suna Al'umda min al-fawaid wal asar sihahi wal gara'ib fi mashayikhati shuhuda. Ga abin da ke cewa: wa fihi ikhraj ma yu'zil badan min qamlin wa nahwihi anhu. Ina son mu dinga fahimta, duk malaman nan da nake kawowa, ana jigo, suna faɗar ma'anar falyu ɗin. Ma'anar falyu akwai mulazama ta ƙamulu, ina fatan gani. Yawwa, to amma dai yanzu kamar yadda muka faɗa yanzu, kaga ko dai a kore shi in akwai shi, ko kuma a hana shi zuwa, ina fatan gani. Amma dukansu ba wanda ya taɓa rawaito cewa gashi an samu ƙamulu ko ƙamlatu a jikin manzon Allah, ina fatan gani. To amma dai akwai malamai da yawa da suka yi shi sa idan mun kalli shi sa ɗazu nake magana cewa laisu sawa'a ba daidai yake da ɗan tamore. An fahimta ko? Shi ɗan tamore babu sai ce akwai. Shi ko wannan ai zai iya ɗamfaruwa da lafazin kamlin gashi a rubuce a cikin sharhi. Ai an gane ko? Ina gaya mana da ɗan tamore ya samu ɗaya daga dalilin da na kaya yanzu na kamlu, wallahi da ya kada mu a muƙabalar da muke da shi. A da zai samu ai a garin kallon ai akwai tali, akwai muqaddima. Duk lokacin da muqaddima ta ɓaci, tali ma ya ɓaci, ko ba gane ba? Da a ce zai samu, ko manta da Hayatul Islam ne ko? Yawwa, walau kana ma'duman lam yujad shay'un ko fi hadhihi ma'duqati. To ƙara magana, Shehu Muhammad Nasir Kabara. Da Allah jama'a, akwai wanda yake inkarin ma Nasiru masoyin manzon Allah ne? Akwai wanda yake inkari? To amma shi ma ya fassara, ya faɗi lafazin da ake magana yanzu na ƙablatu, gashi a cikin littafin. Dan naji wani na cewa shi wallahi in aka samu kaza shi izala zai koma. To kuma gashi ban sani ba an samu ko ba a samu ba, ga abin da yake cewa. An gane ko? A shi yasa wani lokacin kullum mu muna kira a tashi a yi karatu. Babana malami ne, ba shi ne karatu ba. Ina ba gane. Yawwa, mun tashi mun ga malam. An gane ko? Shi malam a ji da kyau, malam dan malam ne, jikan malam ne. Ina fatan gane. Na rubuta a cikin awasu, ni ban san wata a cikin raƙau, a cikin tarihin Malam Amadu, shi kakanmu kenan, ban san wata maktaba, ban san wata maktaba wacce take ta mutum ɗaya mai girman tasa ba. Tasa shi a ce tasa sai shi kaɗai a cikin ɗakinsa, to ban san mutum mai maktaba irin kakanmu ba. Saboda a cikin ɗakinsa da rumfarsa duka iya gurin kwanciyarsa bai wuce nan ba, bai wuce iya inda nake baka. Amma ko ina littafi ne, ba ma irin mu yanzu da muke yin ado da su mu jijjingina a jikin garu, ko ba gane ba? A'a, shi ko ina littafin ne. Eh, kuma ba nan ne ma tashin hankali ba, sai ka ɗauko manya mai sifilai 10, sifilai 20, sai ka duba, za ka ga babu inda ba wajen biran sa ciki, dan ka gane me aka ya aka yi al'amura. Ba irin mu yanzu da muke kwasan bacci mala. Kuma abin mamaki, su a wancan lokacin, to ban sani wani akwai mafanka a cikin ɗakin kuwa? Eh, to amma za mu ga mu ga yau ga mun samu jin daɗi mun samu, amma duk ba mai. To muhallin shahidi nake son faɗa nan wajen, ana jigo? Shi malam namu ya tashi ya ga babansa ga yadda yake, ai ba shan takewa yi ba, an gane ku? Ba shan takewa yi ba, karatu ita shi dinga tafiya yana yi, ya yi a gurinsa, ya tafi wajen abokansa, ya kai shi gurin abokansa, haka aka dinga yi har muka zo mu ma muka gan shi yana ka zuwa karatun kai, har sai da mun gan shi yana tafiya akan keke ina zuwa makaranta. Akwai Malam Habibu a Durumin Iya, ko ɗaya daga cikin malaman sa ne bayan dan amu. Akwai malamai da yawa ga sunan. Akwai wani malami a Sabon Titi, Shi ma malamin sa ne, na san shi kafin ya rasu. To duk wayannan malaman akwai lokutan da za mu tashi cikin wato malam ya tashi tun yana zuwa da kansa a keke yana tukawa, ya dawo baya iya, sai da ɗauke akan mashin a kai shi. Amma mu yanzu gashi mun shantake kawai, mu mun girmi karatun, mun girmi karatu kawai, muna da littafi za mu duba. Akwai gyara cikin lamuran, akwai gyara. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga hadisin nan, an Aisha ta wal Hasan wa Abi Sa'id wa garin fi sifatihi wa ba'dhum yazid ala ba'd kana fi baitihi fi mahanati ahlihi. In ji alƙali Iyad a hadisin nan, ya fuli saubahu wa ya halibu shatahu. To bari ku ji jama'a, ya fuli saubahu ko? To ga abin da malam ya ce, ya kasance a cikin ɗakinsa, a cikin ɗawainiyar iyalinsa, yana kware tufarsa. Kasan malam Bahaushe ne. Eh, yana kware tufarsa saboda duba kwarkwata. Kaga irin fasar da wayancan malaman suka yi ba, shi ma ba ta ce annabi yana da saboda duba. Duk kuma malaman shari'a abin da suka yi kenan. Ma'ana ba a samu wani malami ɗaya da ya jingina wa manzon Allah wannan abu ba. A gane wannan karatun da kyau. Saboda haka ƴan uwa, na mai jan hankalinmu, ni kaina da sauran ƴan uwa, lalle lalle mu tashi mu sake jajircewa wajen neman ilimi na manzon Allah. Mu samu ilimi na manzon Allah. Cikin man dan Jummai malamin mu yana cewa ba ruwa da sai na yi wani karatu, ya ce sai na yi wani karatun fiqh, ya ce lauya alƙali da zama, ya ce ka san annabi, in ka san annabi ka san komai, in ka so annabi ka so komai. Malam dan Jummai, malam Dayar dan Jummai, Allah ya masa rahama, abin da yake faɗa mana kenan. Saboda haka mu jajirce jama'a, mu so manzon Allah, mu jajirce mu nemi ilimin manzon Allah. Har yanzu wannan shine abin da yake bashi akan mu. Allah ka sa mu dace. A Allah ka muna roƙonka, duk waɗanda suka zama sun shiga cikin wasu al'amura makamanta irin wannan, muna roƙon Allah, Allah ka daidaita al'amura. Mu kullum abin da nake buƙata a haɗuwar al'umma baki ɗaya. An gane ko? Kuma ta nan nake ƙara jinjina ga wani babba daga cikin malaman Izala. An gane ko? Su a gurin su yaro ne amma babba ne. Kusan waye? A Malam Alƙasim Hotoro. Malam Alƙasim Hotoro, kun san a yau dai ba na jin a cikin Izala akwai mai bahasinsa. Allah ya bashi wannan ƙwarin haddar da kuma bujuro da al'amura a take a lokacin da ake buƙatar su. Amma in ka duba za ka ga irin wannan hayaniya baya shiga cikin ta. An gane ko? Allahumma illa dai dan adam baka rasa shi da abubuwa, baka rasa yau ya dan yi abu fita kafa guri kaza yayi kaza, wannan ba a rasa. An gane? Amma ya fi mai da hankali akan abin da ya shafi karatu, babu shakka. Idan muka duba lokacin da muka yi magana akan mahaifin manzon Allah, ai mun kashi mun yabe shi saboda bayanan da i wanda suke gamsassu game da sha'anin mahaifin manzon Allah. An gane ko? Ba kamar irin yadda su suke yaɗawa ba. Wani maka ya ce zai faɗa ko da ba sa son mu faɗa sai mun faɗa. To dama ya za mu so ku faɗa? Ba ma so. Ko mun sha faɗa mana muku magiya dan Allah, irin wayannan zantukan ku riƙe su a cikin zukatanku. Eh, ku riƙe su a cikin zukatanku, mu ku ƙyale mu. Saboda haka muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan mutumin mai wannan katobara, muna wato a yi maka magiya da Allah ka gyara usulubinka tsakaninka da manzon Allah. Wannan shine mu jawabin da zan yi ma. Yawwa, a gyara usulubi tsakani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da za a yi, mu dai wannan babban bangon ne ba masu a taba. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ban mu tare da Annabi da zamani. Ina ga za mu tsaya insha Allah saboda lokaci insha Allah. Amin da albarkacin manzon Allah. Amin. Kawo ko ne taimaka addu'a, domin dama kai taimakon addu'a da azumi. Eh, ƙwarai kuwa. Amin, amin da albarkacin manzon Allah.